Babu shakka a yanzu haka dai burin Kilishi ya kusa cika a kan Sumayya. Babu shakka a yanzu dai Sumayya na cikin fuskantar ƙalubale iri-iri, kamar dai wannan kisan kai da Sumayya ake zarginta da ta aikata. Babu shakka mutane ba su san abin da ya faru ba tsakanin Sumayya da kuma Shamsiyya da Amira. Mutane na kallon cewa Sumayya ita ce mai gagarumar laifi, ba a ganin laifin Shamsiyya ko kuma laifin Amira. A lokacin da Amira da kuma Shamsiyya suka zo suka riski Sumayya har ɗaki domin su aiwatar da abin da Kilishi ta aiko su. Wannan abu ke da wuya sai suka duba yanayin Sumayya ya canza, yadda take mayar musu da maganganu kamar dai ba Sumayyan wacce suka sani a baya ba. Sabida Amira da kuma Shamsiyya sun riga sun gama raina Sumayya sabida irin abubuwan da suka yi mata a baya, ba ta iya tofa albarkacin bakinta. Takan yi shiru domin jin kunya da kuma ganin ya kamata sabida darajar mijinta, wato Raba Gardama. Amma dai lokaci guda Sumayya ta yi canjin da ba kowa ne ya gane irin canjin da ta yi ba, musamman ma Amira da Shamsiyya. Amira da Shamsiyya sun yi mamakin canjawar Sumayya a lokaci guda. Shi ne dalilin da ya kawo cewa ma har ake zargin Sumayya da ta yi kisan kai a wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. A yanzu haka za a yanke wa Sumayya hukunci daidai da laifin da ta aikata, inda mutane har yanzu dai suna kallon Sumayya a wacce ta yi kisan kai. To, bari dai ku ji irin hukuncin da aka yanke wa Sumayya a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye na cikin shirin Labarina, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, a yanzu haka dai sai ku gyara zama domin ku ji irin batun da ake tattaunawa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango, musamman ma Sumayya da kuma Amira da kuma Shamsiyya da Raba Gardama da kuma Kilishi. Har yanzu Kilishi dai tana matuƙar cikin farin ciki da murna da kuma irin hukuncin da za a yanke wa Sumayya. To amma dai abubuwa na ta ƙara sauyawa, musamman ma a yanayin da Presido ya shiga wannan ƙara. Babu shakka Presido a duk lokacin da zai shiga ƙara to fa shi ne zai yi nasara. To amma a yanzu Kilishi ta fara jin ƙanshin nasara a tattare da wannan kotu da aka shiga. Lokaci guda abubuwa sun sauya ba kamar yadda suke tafiya a baya ba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, sai ku dakace mu a zuwa wannan shirin na gaba, sai ku ji yadda abubuwan.